بسم الله الرحمن الرحيم.
In kuɗin bai isa ya zaga ba, shawari na ka musu kai sai ka haƙura. Muna fatan bayan ka zai maka irin wannan. Bayan ka zai maka. Na daga cikin haƙƙin iyaye da malam ya ka Sheikh Abdullah bin Abdurrahim Al-Latif Al-Uqaili shafi na 53 zuwa da 4, ya ce iya daga cikin kurakuran da muke yi shine rashin bayyana wa iyayenmu mai muke ciki, sai dai su riƙa ji a bakin iyalanmu, yana bata musu rai. Babarka na tare da kai, kuna gaisawa kullum, ba ta jin tafiyarka sai a bakin 'ya'yanka ko iyalanka. Ba ta jin labarin ka canja mota sai a bakin su kake ji. Ba ta jin labarin a wurin sa aikinka ka samu promotion sai a wurin su take ji. An maka naɗin sarauta sai dai ta ji yara sun shigo suna ba da labari, ai wani an ɓaci kaza. Ba a haka. Ko da ba zai yi kullum sai ka fara da su ba, duk abin da ka sa a gaba su riƙa ji daga gare ka, kar ka bari a riƙa gaya musu. In kana kuskuren duk wani abu naka sai dai su ji a gabakin iyalanka, shi yake kawo babbar matsala tsakanin iyaye da matanka. Sai su ga yanzu an ƙwace musu da. Me yasa ba zai ba duk wani abu na rayuwa mu muka ɗauki cikin ka muka yi nan ka ba ma ji sai dai a gaya mana? To daga nan kake haifar da matsala. So ya zama duk wani abu muhimmi na rayuwa ka gaya musu. In ma suka ji ka manta baka faɗa ba, ka ba da haƙuri ka ce wallahi ka shafa da a yafe mini, ka yi itirafin cewa ka yi kuskure ba da gangan ba ne, kuma gaba ka kiyaye. Kuma ka nusar da iyalanka, in na manta ban gaya wa baba ko Alhaji ba, dan Allah ku tuna min duk wani abu muhimmi in kira in gaya musu, iya da muhimmanci. In baka haka za su riƙa dannewa, za su mutu da bakin cikinka baka sani ba. Za su mutu da bakin cikinka. Su abin da suke so wannan recognition din. Iyayenka idan ka je ƙauyen ku kai alkhairi, ko baka musu ba aka zo aka ce ai wada ya shigo, Alhaji Musa ya shigo, wallahi ga abin da ya mana, Alhaji Abdullahi ya shigo, ga abin da yayi, suna jin daɗi. Me an zo an gode musu, an san ɗansu ne. Waɗannan iya daga cikin muhimman abubuwa da ya dace mu riƙa yi wa iyaye. Mafiya yawansu suna raye ko sun rasu, kaɗan daga ciki ga waɗanda iyayensu suke raye. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan magabatanmu. Darasi na 13, rabi'an na huɗu, qala al-mu'allifu rahimahullah. Mawallafin littafin ya ce anwa'ul bir, nau'ukan nagarta allati wacce yuwassalu biha alwalidan ba'da mautihima, wanda ake saduwa zuwa ga iyaye gare su bayan sun rasu, kasira suna da yawa, mutanawwi'a kuma nau'i kala-kala ne. Bayan iyaye sun rasu, waɗanne ayyuka na alkhairi ya dace a yi wanda zai sadu ga iyayen? Malam ya ce kasira mutanawwi'a, suna da yawa kuma nau'i kala-kala ne. Walakin minha ala sabilil misal ma ya'ti, sai dai a babin misalai bari a kira maka kaɗan ga sunan suna zuwa insha Allah ta'ala. Awwalan na farko, al-istighfar lahuma, roƙa musu gafara Allah ta'ala. Iya daga cikin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo cikin ahkamu birrul walidain na fadilatu Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid rahmatullahi alai, a shafi na 103 da 104 zuwa 105, ya ce iya daga cikin falala ta Allah na cewa ko da ɗan adam ya gajiya wurin kyautatawa mahaifa suna raye, a yanzu da muke irin wannan darasi misali, sai ya gane kurakuran da yayi ta ciza yatsa, ina ma da babata tana raye na yi kaza, ina ma a ce mahaifina yana raye na yi kaza, yana ciza yatsa kuma ya amince da bil haƙiƙa bai yi abin da ya dace ba. Saboda rahama ta addinin musulunci, sai malam ya ce shari'a ta amince ko da bayan rasuwarsu akwai yadda zai ya gyara matsalolin. Ko ba a gyara 100% ba, insha Allah akwai ƙofar da za a samu 80 cikin 100. Kuma aka samu 80 cikin 100, insha Allah ta'ala an ci riba. Akwai abubuwan da an yi asara har abada in ba sa zahiri, amma akwai abubuwan da idan aka yawaita da ikon Allah za a gyara, kuma za a samu rahama ta Allah. Tozarta iyaye, kamar yadda muka yi bayani a cikin hadisai da yawa, iya daga cikin abin da ake kira al'uquq, shine manya-manyan zunubai min al-kaba'ir al-mubiqat, masu halakar da mutum.
Amma saboda rahamar Allah, a musulunci ba ka toshe ƙofar rahama tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ayoyi da dama Allah ya nuna mana haka, ko ya nuna mana rahamar Allah kar a yanke tsammani gare ta, ko kuma ya kira rauhullah kada a cire tsammani gare shi. Duka waɗannan nau'o'i ne na rahama. Allah ta'ala ba ka toshe ƙofar tuba tsakaninsa da bawansa, musamman bawan yana raye kuma yana cikin halin lafiya. Wa zai iya ba mu misalan ayoyin da ke bayani akan rashin yanke tsammani daga rahama? Na? Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan zai zama wani sura? Suratul Zumar, aya ta nawa? 53. Allah ya maka albarka. Wannan wane ne wannan? Baba Alhaji ne? Okay, to Ustaz Isa ya ce sunansa Isa Abdullahi, wannan mai sunana ne. Wannan zai zama Zumar aya ta 53. Allah ta'ala ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda kuka cutar da kanku, kuka yi almubozarancin rayuwarku, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Sai ce me? Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Allah yana da ikon gafarta zunubai ga baki ɗayansu, kuma ya ce innahu huwal ghafurur rahim. Shi Allah mai gafara ne kuma mai jinkai ne. Muhallu shakid, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah, kuma inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah mai gafarta zunubai ga baki ɗayan su ne. Ga kuma innahu la ya'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun, innahu la ya'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Wannan zai zama cikin suratu Yusuf aya ta nawa? Na'am, kun amince da abin da ya faɗa? Aya ta 80 da 87 zai zama dai, 87. Innahu la ya'asu, aya ɗaya ne gaba za ka matsa. Innahu la ya'asu min rauhillahi, babu wanda ke cire tsammani daga rahamar Allah sai wa? Sai mutane da suke kafirai. Idan kai ba kafiri ba ne, ai baka cire tsammani daga rahamar Allah. Kuma mai yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun, babu wanda yake yanke tsammani daga rahamar Allah sai mutane batattu. Kaga da kafirai da batattu su suke cire tsammanin rahamar Allah, amma mu musulmai ba ma cire tsammani. Wannan aya ta ƙarshe wannan sura zai zama kenan? Na'am, Ustaz kana da ƙoƙari. Aya ta nawa? Ya ce ta 58, wa zai iya masa alƙalanci? Na'am, 56. Jazakallahu khairan. 56 ne ba da takwas ba, amma kai ƙoƙari. In ka ƙara ƙoƙari kaɗan, insha Allah za ka riƙa samu daidai. Aya ta 56. Allah ya rufe asiri. Don haka abin da yasa na kawo waɗannan misalai shine a musulunci duk inda aka kasa, matuƙar ana raye a halin lafiya akwai da za a gyara. Ba za dai karbu da takaicin ina ma da iyaye suna raye ba. Kuma duk yadda ka kyautata musu ka rabu sai ka ji wannan takaicin. Sai ka ga da suna raye da akwai wurin da sai ka ƙara. Amma wa ma'a zalika, bayan rasuwarsu akwai ayyukan da za a yi insha Allah ta'ala, ko ba a samu duka ba kuma za a tsira, kuma wannan zai taimaka musu a lahira darajar su ta karu su kai zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya kai mahaifanmu aljanna. Na farko malam ya ce al-istighfar lahuma, shine yin istighfari gare su, a yawaita roƙa musu gafara Allah, kamar yadda Allah ta'ala li qaulihi ta'ala zakiran du'a Ibrahim, kamar yadda Allah ya faɗa yana mai ambaton addu'ar babanmu Ibrahim alaihi salam, shine Abul anbiya, Khalilullah, badadin Allah, shine Ibrahim alaihi salam, Abul anbiya kenan. Mafhum? Tayyib. Annabi Ibrahim ya yi wa babansa addu'a. Misali Allah ya ce ga addu'ar da yake: rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a.
Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wannan cikin suratu Ibrahim aya ta 41, 40 zuwa 41, ayoyi biyu. Rabbi ja'alni, ya ce ya Allah ka sanya ni muqimas salati, in zama mai tsaye da sallah. Saboda mafi girman haƙƙin Allah akan bayi na ibada bayan tauhidi shine sallah, sai birrul walidai. So da haka sai roki Allah ya sanya shi ya zama mai tsaye da sallah, ba kawai mai yin sallah ba, mai tsaye da sallah shine mai yin sallah yadda addini ya karanta. Akwai bambancin yin sallah da tsaye da sallah. A wannan zamanin yin sallah sai mun dace da sallu kama ra'aytumuni, wannan sai wajibi ne sai mun dace da shi. Fiyayyen halitta sai mun yi koyi da yadda yake yin sallah, ba mu riƙa zama muna sallah kaman sallar agwagwa ba yadda wasu suke yi. Ya dace zaman mun tsaya sallah kowace gaba mu yi ta yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi. Ya roki Allah ya sanya shi mai tsaye da sallah, kuma ya ce wa min zurriyati, haka Allah ka sanya zurriyata su ma su zama masu tsaye da sallah. Rabbana, ya mahalicina, wa taqabbal du'a, ai wa taqabbal du'a'i ne, ya Allah ka amsa min addu'o'ina. Sannan rabbana ighfir li, ya Allah ka gafarta min, wa liwalidayya, Allah ka jiƙam ka gafarta wa mahaifana, walil mu'minina, Allah ka gafarta wa mu'minai gabaki ɗayan su, yawma yaqumul hisab, a ranar da hisabi ke tsayawa, shine ranar tashin kiyama. Kaga mutum irin Annabi Ibrahim alaihi salam yana addu'a Allah ya gafarta wa mahaifansa. Wanda yake bayyana mana a duk inda muka tsaya addu'a, a sujada ne, a ƙarshen tahiya ne, ana ruwan sama ne, tsakanin kiran sallah da tada iqama ne, a ƙarshen dare ne na sulusul layl, lokacin buɗe baki ne, lokacin da muke halin tafiya ne, waɗannan su ne auqat na ijaba, lokutan amsan addu'a a wurin Allah da makamantansu. Duk inda ka tsaya addu'a, kar ka manta da babarka da babanka. Idan aka manta da su, to an ci amana, an ci amanar haihuwa. Ya dace ka riƙa shagaltuwa da musu addu'a da za ka kai matakin da wata ran kana ma mantawa da kanka don roƙa musu gafarar Allah. Abin da ya sa na faɗi haka shine sunna ce ta Allah. Mafiya yawan jama'ar da suka yi nagarta da biyayya ga iyaye, Allah yana lankwasa ‘ya'yansu su musu wannan nagarta ɗin. Mafiya yawa, kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka yi wa iyayensu biyayya, ‘ya'yansu ba sa cin amanarsu. Kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka ci amanar iyayensu, ko da babu wanda ya sani yanzu a duniya, sunna ce ta Allah, su ma ‘ya'yansu sai sun ci amanarsu. Shine aljaza'u min jinsil amal. Ka nemi Allamatnil Haya Alhalakatul Ula na Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq Al-Karni. Wani mutum ya zalunci mahaifinsa ta ɓangaren yin wani laifi mai girma. Kawai da ya tsufa, ɗansa ba wanda ya san tarihin me ya faru, don ya bar ƙasar da ya yi abin ya gudu wani gari. Sanda ya tsufa ya kai gabar da shi ma ya ci amanan babansa, ɗansa kawai sai ya ɗauke shi akan abin hawa sai ya jeji da shi. Suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, ya rude ya ga tafiyar ta yi nisa, sai ga kaman ƙasar da ya gudo ɗansa ke kai shi. Ina za ka kai ni? Sai ce yi haƙuri dai. Sanda suka je cikin wani jeji, sai ce ɗan ina za ka kai ni? Sai ce na zo in yanka ka ne. Sai ya ce masa fadbaha ne inda tilka sakhara faqad zabahatu abi huna. Ya ce to karasa da ni can wurin ka yanka ni a daidai can na yanka babana, duk duniya ba wanda ya sani. Ba wanda ya gaya wa ɗan, shi ma ya ce zai kai shi ya masa. Shine ya ce aljaza'u min jinsil amal. Duk abin da kai a wurin Allah baya buya, dan adam ne yake buya, amma wallahi a wurin Allah baya buya. Duk yadda aka ci amanar iyaye aka ɓoye, a wurin Allah baya buya. Waye gaya waɗannan, waye masa ilhama ne ya gane cewa ga inda jejin da ya halakar da babansa? Allah ne yayi. Kuma ya bar garin ya tafi da shi nesa, kuma har ya je kusa da wurin, shi yake ce mar karasa waje kaza. Bai wuce ta kuka 20 ko 30 ba, karasa daidai da na halaka shi kenan. Shine aljaza'u min jinsil amal.
Sakamako yadda kai haka ake maka.
Bismillahir Rahmanir Rahim.